My name is George Enenche. I'm the Director of Public Affairs Department for the NMDPRA. Yes, we've seen the reports in the papers.
Sunana George Enenche, ni ne daraktan sashen hulɗa da jama'a na hukumar kula da man fetur ta Najeriya. Eh, mun ga rahotanni ga jaridu, amma gaskiya ba mu da wani tsokaci da za mu yi kan zarge-zargen da suka shafi shugaban hukumar mu, Injiniya Faruk Ahmed. Kwata-kwata ba wani tsokaci.
No comments on that whatsoever.
Me yasa ba za ku yi tsokaci a yanzu ba, tunda lamarin ya shafi ɗaya daga cikin ma'aikatanku?
Well, the allegations, as you know, are of a private nature. And
Zarge-zargen, kamar yadda ka sani, shi kaɗai suka shafa, kuma ba za mu yi tsokaci akan abin da ya shafi rayuwar shugaban hukumar mu ba.
Amma kuna da shirin ƙaddamar da bincike ko ɗaukar wasu matakai akan wannan zargi?
No, that is not the place of the authority to.
A'a, ba aikin hukumar mu ba ne. A Najeriya akwai hukumomi da dama da aka kafa domin binciken irin waɗannan al'amura.
Agencies that are set up to investigate those matters.
To wace shawara hukumar ku za ta baiwa Dangote?
Well, the Dangote refinery is an operator like any other, so just.
Kamar yadda aka saba, ya ci gaba da abin da matatar Dangote ke yi, wato neman goyon bayan hukumomin da ke kula da wannan fanni, bin ƙa'idoji da gudanar da ayyuka yadda ya dace. Hakan abu ne mai sauƙi. Hukumar mu a kowane lokaci a shirye take ta tallafa wa duk wani ɗan kasuwa domin ya ƙara yawan mai da yake samarwa da kuma cimma cikakken ƙarfinsa. To ko matatar Dangote, muna goyon bayan abin da suke yi, muddin suna aiki bisa ƙa'idoji da dokokin hukumar da ke sa ido, to ba mu da matsala da su.
Apparatus, then all well and good.
Game da zargin da ya yi, kuna ganin akwai ƙamshin gaskiya a ciki ko kuma ba shi da tushe?
No comment on that.
Ba zan iya cewa komai ba, ba abin da zan ce.
DW Hausa, Hausa, Hausa.